يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. إن مسكم
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau muna 17 ga watan 6, ƙaurar manzon Allah na da shekara 1435, wanda hakan ya yi daidai da 18 ga watan 4, shekarar 'yan albashi tana 2014. Dukkan godiya ya ta ƙara tabbata wa Allah, mahaliccin kowa da komai, da ya ba mu damar ci gaba da wannan karatu cikin littafin Aljami'u Sahihul Musnad min ahadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa sunanihi wa ayyamihi, da aka fi sani da suna Sahihul Bukhari, wallafar Abu Abdullahi Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala wa askanahu Allahu fasiha jannatihi. Idan kuna biye da yadda karatun ke tafiya, ina nufin mahalatta da waɗanda ke ganinmu da sauraronmu, satin da ya gabata mun kwana ne a cikin babin da Imam Bukhari ya yi masa taken babul masajid allati ala turuqil Madina wal mawadi' allati salla fiha an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Babi da zai yi magana akan masallatan da suke kan hanyar garin Madina da guraren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi salloli a nan. Satin da ya gabata kun ji yadda Abdullahi dan Umar, ficaccen sahabi mai bin diddigin labari da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ƙoƙarin ganin shi ma sai ya aikata, ya lissafo, ya biyo diddigin duk gurin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah tun daga garin Madina har zuwa garin Makka. Wannan a tafiye-tafiyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin aikin haji ne ko umra, da kuma tafiyoyin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi a wasu daga cikin yaƙe-yaƙen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya biyu ta wannan hanya. Yau za mu tashi akan hadisi mai lamba na 488. Imam Bukhari ya dai kawo shi da hadisin da isnadin da ya kawo sauran labarurrukan, shine isnadinsa daga Ibrahim ibn al-Munzir, shi ya karɓa daga Anas ibn Iyad, shi ya karɓa daga Musa ibn Uqba. Mun ce Musa ibn Uqba yana da hanyoyi guda biyu: wani lokaci ya ji daga Salim ibn Abdullahi Ibn Umar, wani lokaci ya ji daga Nafi' maula Abdullahi Ibn Umar. Ya ci gaba da ba mu labari kamar haka, ya ce: wa anna Abdullahi Ibn Umar haddathahu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama salla fi tarafi tal'atin min wara'i al'arji wa anta dhahibun ila hadbatin 'inda dhalika al-masjid, inda dhalika al-masjid qabran aw thalatha, على القبور رضم من حجارة عن يمين الطريق عند سلامات الطريق، بين أولئك السلامات كان عبد الله يروح من العرج بعد أن تميل الشمس بالهاجرة فيصلي الظهر في ذلك المسجد. Yace cikin guraren da Abdullahi dan Umar aka rawaito yayi sallah a wannan hanya, cewa salla fi tarafi tal'atin min wara'il araji. Tal'a wato gangami Ko bakin kogi, ko bakin kwari, ko bakin guri mai zurfi, ana kiransa da suna tal'a, ko kuma wani guri mai tudu. To dai Abdullahi dan Umar ya yi sallah a gefen wannan guri min wara'il arji. Wannan gurin yana bayan wani guri da ake kiransa al'arj ne. In kana so ka iya gane daidai gurin, wa anta zahibun ila Hadaba, idan kana tafiya zuwa gurin wato alhadaba, wasu tarin duwatsu ko wani gurin da yake ga duwatsu nan zaɓe, inda zalikal masjidi qabrani aw thalasa. Yace a gurin da zaka iya gane daidai secin gurin akwai wani masallaci wanda akwai kabarurruka guda uku ko kuma guda biyu a gurin. Alal quburi radamun min hijaratin. Sa'annan waɗannan kabarurrukan an ɗan wato akwai ɗan tsakonkwani waɗanda suke fararen tsakonkwani, shi ake kiransa radam a Larabci, waɗanda suke gasu zube, ba wai an zuba akan kabarin ba ne ba, a'a, zuba ne a gefen kabarin. Wato wanda yake tafiya tsakanin hanyar garin Makka da Madina zai ga wato yanayin gurin yanayi ne da kusan ko ina zaka iya cewa akwai duwatsun, saboda haka ba wani guri ne na musamman ko kuma guri ne da ba da zaka iya cewa na daban ba. An yamini tariqi, ya ce ta daidai daman hanya, inda salamati tariq, daidai secin gurin da akwai salamatu tariq, irin bishiyoyin da ake shukawa a bakin hanya. Yace baina ula'ika salamati kana Abdullahi ya ruhu min al'araji. Cikin wato waɗannan bishiyoyi Abdullahi ɗan Umar yake shiga in ya fito daga gurin da ake cewa araj, ba'da ma tamila shamsu bil hajira, bayan rana ta yi zawali, fa yusalli dhuhra fi dhalika al masjidi. A daidai wannan masallacin sai Abdullahi ɗan Umar ya sallaci sallar azhar. Kaga a nan gurin alhamdulillahi an gina masallacin a gurin da ya dace, nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi sallar, shi yasa Abdullahi dan Umar sai yake sallah a gurin. Tunda kun ji a satin da ya gabata, sau da yawa Abdullahi dan Umar zai ce kun ga gurin da aka gina masallacin ba nan ne gurin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi sallah ba, sai ya ce sai an ɗan ƙara gaba, wani lokaci ya ce sai an ɗan yi gefe, wani lokaci kuma ya ce gurin yana nan daga baya. Sai guri na gaba, wa anna Abdullahi Ibn Umar haddasahu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama nazala inda sarahatin an yasari at-tariqi fi masilin duna harsha dhalika al-masil lasiqun bi qura'i harsha بينه وبين الطريق قريب من غلوة، وكان عبد الله يصلي في صرحة هي أقرب الصرحات إلى الطريق وهي أطولهن. هكذا يتي عبد الله بن عمر إن نافع كو إن سالم حدثه يا باشي لاباري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم للي منزون الله صلى الله عليه وسلم نزل عند صرحات عن يسار الطريق. Cikin guraren da ya yada zango har yayi sallah, ya sauka a wani gurin da akwai tarin bishiyoyi, dogayen bishiyoyi manya-manya, su ake kiransu sarhatin an yasari tariqi, a wato hannun hagu na hanyar in kana tafiya, fi masilin duna harsha zalikal masir. Wato fi masilin, su waɗannan bishiyoyi suna daidai gurin da yake akwai gangara, ma'ana gurin kuma bayan akwai bishiyoyi, su ma bishiyoyin suna gurin da yake akwai gangara. Duna harsha zalikal masir wa zalikal masil, ya ce gurin kuma a ko a cikin gangara ma yana daidai da gurin da ake ce masa harsha, sunan guri ne na zalikal masil, na wannan gangarar. Lasiqun bi qura'i harsha, gurin na manne da gefen da a gurin da ake ce ma harsha a daidai secin wannan gangara. Bainahu wa bainat tariqi qaribun min ghalwatin, ko da ya ce wannan gurin yana ɗan gefe da hanya, tsakanin gurin da hanya ya kai yanda zaka iya ghalwa, Gurin da za in ka jefa mashi ana tsaka tsakiyar mutum, in ya jefa mashi zai iya cakewa a gurin, shi ake kiransa ghalwa. Akwai ramyatun bi hajrin, akwai ramyatun bi nablin, akwai kuma ghalwa, shi ita ce ramyatun bi sahamin, gurin da an jefa mashi zai iya cakewa. Wa kana Abdullahi yusalli ila sarhatin, Abdullahi dan Umar yana sallah a gindin wata bishiya cikin waɗannan bishiyoyi. Hiya aqrabu sarahati ila tariqi wa hiya atwaluhunna. Ko a cikin bishiyoyin, wannan bishiyar da Abdullahi dan Umar ke sallah a gindinta ita ce tafi kowace kusa da bakin hanya. Wa hiya atwaluhunna, tafi kuma kowanne cikin bishiyoyin tsawo. To Abdullahi dan Umar yakan dakata a gurin yayi sallah. Wa anna Abdullahi Ibn Umar haddathahu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama kana yanzilu fil masil alladhi fi adna مر الظهران قبل المدينة حين يهبط من السفراوات، ينزل في بطن ذلك المسيل عن يسار الطريق وأنت ذاهب إلى مكة، ليس بين منزل رسول الله صلى الله عليه وسلم وبين الطريق إلا رمية بحجر. Yace cikin guraren da Abdullahi dan Umar dai yayi sallah cewa kana yanzilu fil masil alladhi fi adna marr dhahrani. A wannan guri ma daidai wani gurin da yake gangare ne. Ina fatan kun san me ake cewa gangare. Idan kana tafiya akan hanya, in an samu tudu za a samu me gurin gangarawa. To shi Abdullahi dan Umar a gurin da yake gangarawar ne, in kana tahowa daga Madina, in kana tahowa daga Maka gurin zai zamto hawa kenan. To gangaren daidai setin gangaren a nan ne Abdullahi dan Umar yake yin sallah. Fi yanzilu fil masili, a wannan gangaren, allazi fi adna marri dhahrani, wanda yake kusa da gurin da ake kiransa marri dhaharan. Marri dhaharan wani kwari ne wato wanda akwai ɗan rubutu a cikinsa, an rubuta mimun ra'un wawun, wato yanayin ne ya tsara kansa ya yi wani rubutu da kamar an rubuta mimun ne wawun ra'un. Kun san ko bishiyoyi wani lokaci sukan sarƙe su ba da wata ma'ana, wani lokaci kaga sun yi kama da abin da ya kama da mutum, wani lokaci kuma su sarƙe su ba da rubutu kamar na Larabci, wani lokaci su ba da wani abin da ya kama da dabba. Ana irin samun nature, wato naturally ba za ka ce nature ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara wannan tsirai sai su zamto mai kamar haka. To shi ma wannan marar zaharan ana kiransa haka ne saboda kwari ne a wanda akwai rubutu mimun wawun ra'un qibal Madina, ta ɓangaren Madina, hina ya habitu min safarawati, lokacin da yake gangarowa daga gurin da ake kiransa safarawat, ma'ana can tudun sunansa safarawat, gangaren gurin da yake yi sunansa marar zaharan. Yanzilu fi batni dhalika almasil, yakan dan sau hanya ya sauka cikin kwarin da ya abunan dan wani ya sauka cikin gangaren an ya sare tsariƙi ta ɓangaren hagu in yana tahowa daga wa anta zahibun ila Makka, kana tahowa kana tafiya zuwa me zuwa Makka. Laysa baina manzili Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa baina tariqi illa ramyatun bi hajarin. Bayan ya kammala maka wancan kwatance, sai ce ga wani ma ai tsakanin bakin hanya da gurin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ke sauka yayi sallah bai wuce ramyatun bi hajarin, jifa da dutse ba. Ku duba ku gani a can gurin sai ce ghalwa, ma'ana ramyatun bi sahamin, jifa da mashi da jifa da tsakuwa, da jifa da mashi da tsifa da tsakuwa, wanne ne ake sa tsammanin zai fi nesa? Mashi? Ka ji mutumin birni, mashi ne zai fi tafiya sama da tsakuwa? Ai mashi ba zai yi nisa ba saboda ka san yana da nauyi. Yadda abu yake da nauyi hakan nan kuma ba zai tafi da yawa ba. Amma yadda abu yake da me sauƙi da sauƙi da rashin nauyi hakan nan kuma zai saurin me tafiya. Yanzu foge zai fi kusa sama da a ce mutum ya jefe da me jifa da me da tsakuwa. Dutse, wannan dutse ai Hausa ne gaba ɗaya. Foge shine yar babbar tsakuwa, tsakuwa tsako tsakuwa kuma karamar me ƙaramin hoge. Dutse kuma shine wanda yake babba. Wa anna Abdullahi Ibn Umar haddathahu, ko da ce sunan dutse kuma yakan ɗauki duka sauran me, yakan ɗauki hoge, yakan ɗauki me, yakan ɗauki tsakuwa. Al kalimat ne idza ijtama'at iftaraqat wa idza iftaraqat ijtama'at.
Wa anna Abdullah Ibn Umar haddathahu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama kana yanzilu bi dhi tuwa wa yabitu hatta yusbiha, yusalli as-subha hina yaqdamu Makkata, wa musalla rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama ذلك على أكمة غليظة ليس في المسجد الذي بني ثم، ولكن أسفل من ذلك على أكمة غليظة. هكذا عبد الله بن عمر ya ba shi labari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sauka a gurin da ake ce masa Zutuwa, wa yabitu hatta yusbiha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kwana a gurin har sai gari ya waye. Kaga wasu guraren zaka ji a ce sallah kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ya wuce. Wasu kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan jira sallar farilla ne yayi sallah a gurin. Wasu guraren kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan jira sallar asubahi ne yayi a gurin. Wasu guraren kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kwana ma yake yi a wannan guri. Inda za ku bi karatun baya, za ku je gida ku bincika karatun da muka yi satin da ya gabata, za ku ga gurare biyu ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwana. Guri ɗaya ya yi sallar azahar, guri ɗaya sallallahu alaihi wasallama ya yi sallar asubahi. Sauran guraren ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ya iso gurin kawai nafila yake yi sai ya wuce sallallahu alaihi wasallam. Yusalli subha hina yaqdamu Makkata, yakan yi sallar asubahi lokacin da yake tafiya zuwa Makka. Yaqdumu Makkata, lokacin da ke tafiya Makka. Inda an ce yaqdumu min Makkata, sai zamto lokacin da yake tahowa daga Makka. Wa musalla rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, idan kana so ka san a ina ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi wannan sallah, gashi ala akamatin ghalizatin, a wata kakkauran fa'aci, wato guri ne wanda yake fa'a faƙo ne, nan gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallah. Laysa fil masjid alladhi buniya thamma, ya ce a nan ma gurin ba daidai ne ba, ba a gurin da aka gina masallacin nan ba, ba a nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallah ba. Walakin asfala min dhalika ala akamatin ghaliza. In kana so ka san ina ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallar, yayi sallar ne akan fa'a ko faƙo wanda yake kakkaura, sallallahu alaihi wasallama a nan ne yayi sallah, ba a gurin ba. Sai ka ɗan sauka ƙasa, can ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallar. Dama na faɗa mana cewa wasu guraren Abdullahi dan Umar ya tabbatar, wasu guraren kuma ya kuskurantar. Da za a ce ka yi bincike cikin abin da muka faɗa ɗin nan yanzu, guraren da Abdullahi dan Umar ya kuskurantar su suka fi yawa ko guraren da ya tabbatar? Guraren da ya kuskurantar su suka fi yawa. Kusan za ka iya cewa gurare uku ne kaɗai Abdullahi dan Umar ya tabbatar cewa lalle yadda ake yin sallar yanzu nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallamar ya yi sallah. Shi yasa ‘yan uwana, kaga ya kamata mutum ya bi a hankali. Galibin abubuwan da ake faɗa na tarihi ba dole su zamto mai ba gaskiya ba, musamman ma a irin ƙasar mu ta Hausa Fulani, guraren da ba a damuwa da me da tarihi, guraren da ba a damuwa da tarihi. Mutane ba sa damuwa da tarihin kansu, ba sa damuwa da tarihin gidajensu ko zuriyarsu ko ƙabilarsu ko garuruwansu. Yanzu a nan gudun inda kowa za a tare shi a ce sai ya faɗi sunan kakansa uku ko biyar gabanin a bashi ya fita zuwa masallaci. Kana farawa, ni ne Garba, ɗan gidan Alhaji Ɗanladi, shi kuma ɗan gidan Malam Tanko, Malam Tanko sunan babansa Garba shi ma, sai kuma ka fara zara idanu. Ba haka ba? Amma inda za ka sami yaro Balarabe ƙarami ka ce masa faɗa min salsalar zuriyarka, wato da wahala ka ji bai koro maka sama da 15 ba. Alhamdulillah, ko dai zan iya kiyaye nawa. Sunana Ibrahimu, ɗan Adamu, ɗan Umaru, ɗan Haruna, ɗan Musa, ɗan ban sani ba. Wa anna Abdullahi ibn Umara haddathahu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam istaqbala furdatay al-jabal الذي بينه وبين الجبل الطويل نحو الكعبة، فجعل المسجد الذي بني ثم يسار المسجد بطرف العكمة، ومصلى النبي صلى الله عليه وسلم أسفل منه على العكمة السوداء، تدع من العكمة 10 أذرع أو نحوها، ثم تصلي مستقبل الفرضتين من الجبل الذي بينك وبين الكعبة. Nan ma wani guri ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah a tafiyarsa da ya yi zuwa Maka. To amma wannan guri, kamar yadda za ku ji, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallar ne a guri a cikin garin Maka, domin za ku ga duk lissafin wannan guri yana ana lissafowa Ka'aba, inda za a hango Ka'aba ko kusa da Ka'aba ko gefen Ka'aba. Ka'aba kuwa ana samun ta a ina ne? A Maka. Ba wata Ka'aba in ban da Ka'abar Maka, sai dai Ka'abar 'yan Shi'a, su ne take suke mai Karbala, wanda har suka ce tafi Ka'aba ma. Wa min hadisi Karbala wal Ka'aba li Karbala ba na ulu rutba. Kun ji, wai Karbala ta daga Ka'aba, ta ɗara Ka'aba, ta yi mata fintinkau wajen matsayi da daraja. To sai dai a gurin arna, ba a gurin musulmai ba. Wa anna Abdullahi ibn Umara, Abdullahi dan Umar, haddasahu, ya bashi labari, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, istaqbala furdatayil jabali, ya fuskanci furdatayil jabali, ‘yan ƙananun hanyoyin da suke bi ta kan dutse. Nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi sallah, allazi bainahu wa bainal jabal at-tawili nahwa al-ka'aba, wanda ke kusa da dogon dutsen nan da ke daura da me da Ka'aba, alal akamati sauda, a daidai kan wato fako ɗin nan wanda yake baki wuluk. Tada'u min al-akamati asharata adru'in aw nahwaha. Kai, in kana ma so ka san ina ne gurin keke da keke, sai ka ɗan bar gindin wannan fakon ko wannan fa'ar da kamar ɗani 10 ko makamancinsa. Thumma tusalli mustaqbil al-furdataini, sai kai sallah kana kallon ‘yan waɗannan hanyoyi guda biyu da suka ratsa tsakanin dutsen, min aljabali allazi bainaka wa bainal ka'aba, ta daidai secin dutsen da ke tsakaninka da tsakanin Ka'aba, sai ka sanya dutsen ya raba tsakaninka da me da Ka'aba. Bayan Allah, waɗannan su ne kaɗan daga cikin guraren da malamai suka ambato cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi salloli cikinsu. Wani zai ce, to shi kenan, Allah ya kai mu Maka, mu ma sai mun bi wannan guraren, musamman ma zan ɗauki mota ta haya ta musamman na bi waɗannan guraren, sai na yi salloli a cikinsu. Waɗannan gurare in ma ka je ka neme su yanzu ba dole ka samu ba, sai dai malaman tarihi waɗanda suke su ma specialist. Amma alhamdulillah, yana daga cikin wato abubuwan kirki da gwamnatin Saudi Arabia ta yi, gudun kada a mai da wasu abubuwa na shirka, kada a mai da wasu abubuwa shirka, aka ɓaɓɓoye duk gurin da ba a san cewa ba manzon Allah ne ya nasanta cewa mai ba sunna ba ne ba, sai a ɓoye shi, a yi shiru da shi kawai, za dai a bar shi a tarihance. Balle ma waɗannan gurare, kamar yadda Badruddin al-Aini ya faɗa cikin littafin Umdatul Qari, sharhin Buhari, da ya zo kan waɗannan guraren, ya ce wato waɗannan guraren galibi yanzu ma ba a san yadda suke ba. Kaga Badruddin al-Aini kuwa yau kusan shekara 500 da me da mutuwa, ko 400 ko uku haka, tsakanin 4 zuwa 3 shekarunsa na mutuwa. Kaga balle a ce kuma 'yan yanzu. Saboda haka bayin Allah, waɗannan gurare da mun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan yana gwada mana lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a yi wani kamarsa ba. Babu wani mutumi a duniyan nan da aka bibiyi rayuwarsa, komai nasa keke da keke, duk motsin da ya yi sai an rawaito, in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama komai nasa, bayan da shiga gidansa, fita gidansa, zuwa kasuwansa, masallacinsa, sayan abin miyarsa, komai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu'amalarsa, kasuwancinsa, cinikinsa, dariyarsa, tafiyarsa, aikinsa sallallahu alaihi wasallama. Dan uwana, da ne ko kai a ce yau abin da muka yi tun daga waje, tun daga cikin gida zuwa waje, zuwa mu'amala da sauran mutane, a ce za a rawaito komai namu da muka yi yau, lalle sai an ga wallanmu, sai an ga kasawarmu. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullum ana ƙara rawaito maka labarinsa, Kullun na ƙara shiga zuciyarka, ba don komai ba saboda yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗara wa kowa wajen kyakkyawar mu'amala. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Babu sutratil imami sutrati man khalfahu. Babi da zai yi bayanin cewa idan liman ya sa sutura, to shikenan, mamu an ɗauke muku suturar liman ita ce suturarku. Mecece sutura? Sutura ita ce abin da mutum yake sanyawa a gabansa in zai yi sallah, a gabansa in zai yi sallah, yanda don gudun kada wani ya yanke masa sallarsa. Domin kun san ya zo a cikin hadisi akwai wasu abubuwan da in suka wuce ta gaban mai sallah suna yanke masa mai sallarsa. Cikinsu akwai mace, cikinsu akwai jaki, cikinsu akwai kare. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in suka wuce ta gaban mai sallah suna mai yanke sallah. Zance a kansu dalla dalla yana zan zuwa gaba. In mutum ya sanya wani abun da yake mai ɗan tsawo, wani ya fito cewa akwai iyanan ne na mai sallah, iyanan ne gidan mai sallah, in an wuce ta bayan suturan babu komai. Kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun tambaye shi da ya musu bayanin misalin wannan suturan, ma'ana kwatankwacin girmanta, ya ce musu misla mu'akhkharatir rahli, kamar ɗan sirdin mai raƙumi, ɗan daidai sirdin raƙumi, ɗan abin da ake sakawa mai masu hawa doki suke mai sakawa suke ɗan jingina ɗin nan. Kaga bai wuce ɗan tudun mai tudun hula, musamman ma irin dogin hulan nan ta wato me zai kira su masu rawanin nan jajaye. Na'am, na'am, Allahu akbar. Allah ya gaskiya. Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni. Bi suna magana ba wannan na ji na kowa. Mislame ‘yan tofa ko ‘yar kowaye ma. An fahimta? A manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mutum ya wuce ta gaban mai sallah. Ya ce da mai wucewa ta gaban mai sallah ya san abin da ke kansa na laifi, da ya dakata tsawon shekara 40 ko kwana 40 da ya hau masa. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mutum yana gani ya bar wani mai wucewa ya wuce ta gabansa, ta tsakaninsa da suturarsa. Amma in ya wuce ta bayan sutura babu komai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce in ya zo wucewa ka dakatar da shi, in kuma ya sake me matsawa sai ya wuce, faqatilhu, ka yaƙe shi. Malamai suka yi saɓani, wasu suka ce abin da ake nufi yaƙi na haƙiƙa, wasu suka ce haka ai abin da ake nufi shine ka ƙara tsananta wajen tare shi. Abu Sa'id al-Khudri, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zo a cikin tarihinsa wata ranar na sallah bayan ya sa sutura a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin ƴaƴan sarakunan da suka zo bayan sahabbai sai ya zo wucewa. Sayyidina Abubakar Abu Sa'id al-Khudri ya dakatar da shi. Sai wannan mutumin ya ƙara kutsawa, shi da ya ga haka sai ya rungume shi, sai ya zo bayan masallaci ya jefar da abin banza, ya zo ci gaba da sallah. Kaga shi ya aiki da hadisi bisa zahiri, amma zance mafi nagarta cikin zantukan malamai abin da ake nufi shine ka kai ka ƙara matsawa, ka ƙara ƙaimi wajen me dakatar da shi. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك قال عن ابن شهاب قال عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة قال عن عبد الله بن عباس أنه قال أقبلت راكبا على حمار أتان وأنا يومئذ قد ناهزت الاحتلام ورسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بالناس بمنى إلى غير جدار، فمررت بين يدي بعض الصف فنزلت وأرسلت الأتان ترتع ودخلت في الصف فلم ينكر ذلك علي أحد. Wannan hadisi ya gabata, Imam al-Bukhari ya ambace shi a Kitabul Ilm ko, amma can gurin ya ambace shi ne ta hanyar malaminsa Ismail ibn Abi Uwais, nan kuma ya ambace shi ta hanyar malaminsa Abdullahi ibn Yusuf at-Tinnisi, dukansu daga Malik dan Anas, daga Ibn Shihab, daga Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utbah bin Mas'ud, shi kuma daga Abdullahi dan Abbas annahu qala, Abdullahi dan Abbas Allah shi kara masa yadda ya ce, aqbaltu rakiban ala himarin atanin, ba zan manta ba na taɓa tahowa ina kan abun hawa na, ina kan jaki, jakin ma ɗan ƙaramin jaki.
Wa ana yawma idhin qad nahastu al-ihtilama, a wannan lokaci na yi kusa in balaga, ina ɗan shekara 8 zuwa sama. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yusalli bin nasi biminan ila ghairi jidarin. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana sallah wa mutane a Mina, a garin Maka. Mina sunan wani guri ne a garin Maka, inda wannan guri yana daga cikin guraren da ake zuwa don aikin hajji. Ila ghairi jidarin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallah amma gabansa babu wani bango da ya masa shamaki ko ya sanya shi a matsayin sutura. Wannan hadisin yana daga cikin abin da wasu daga cikin malamai suka kafa dalili da shi cewa sutura dai ba wajibi ba ne ba. Sutura ba wajibi ba ne ba, wanda shine ra'ayi mafiya yawan malamai cewa sutura mustahabbi ne ba wajibi ba. Amma Shafi'iyya suna da fahimtar cewa sutura wajiba ce ba mustahabbiya ba, wanda kuma ra'ayin nasu shi ya fi me, shi ya fi ƙarfi. In ba haka ba, yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce ka dakatar da shi, in ya matsa ka sake me dakatar da shi, har a ce mutumin da ya wuce ta gaban mai sallah yana da laifi, laifin da da ya san ya tsaya shekara 40 ma da mai da ya hu masa. Kaga bayan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai faɗi waɗannan manya-manyan maganganu kan abin da yake ba tilas ba, ba wajibi ba. Saboda haka zance mafi nagarta sutura wajibi ne. Wannan hadisin kuma baya gwada cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai sanya sutura ba. Shi dai Abdullahi dan Abbas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa baya kallon garu, babu garu a gabansa. Ai wannan guri dama bayan da za a samu garu a gurin, saboda dama fili ne. Mina wani wawa gegen fili ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce nahartuha huna wa minan kulluha manharun, na yanka a nan gurin, duk filin Mina ko ina gurin me gurin yanka ne. In ba yanzu ba da aka ɗanyi wasu 'yan gine-gine tanti da alhazai ke zama, aiwa har zuwa shekaru kaɗan duka wannan guri fili ne. Wannan kuma saboda haka in dai wannan dalili shine dalili akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi bai ba sai a wasu guraren yayi sallah ba sutura, ba dalili ba ne ba, saboda adamun naqli la yadullu ala al-adam. Dan ba a rawaito cewa akwai sutura a gurin ba, wannan baya gwada cewa me babu sutura. Kai dai an nakalto mana cewa babu garu a nan gurin. Famarartu bayna yaday ba'd as-saffi fanazaltu, ya ce kawai sai na zo ta tsakankanin waɗannan wasu da wani sashi daga cikin sahu, kawai sai na jawo ɗan ƙaramin atan jakina, ya ce fanazaltu, sai na je na sauka, na sauke shi, na kafe shi, na je na ɗaure shi. Wa arsaltu atana, sai na me sai na sake shi yana ta kiwo tarta'u. Wa dakhaltu fi safi, ni kuma sai na zo na jona na shiga sahu. Falam yunkir dhalika alayya ahadun, ba wani wanda ya ce min abin da na yi ba daidai ba ne ba, la sauran sahabbai ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ne malamai suka kafa dalili cewa wato liman in dai ya sa sutura, saboda haka dan ka zo ka wuce ta gaban mamansa, ba za a ce ka wuce ta gaban mai sallar da za a rubuta maka laifi in ka wuce ta gabansa ba. Kun gane? Wannan shine babban dalili, wallahu ta'ala a'lam. Kuma wannan ke gwada me yasa, saboda ai suturar liman ita ce suturar me, suturar mamu. Saboda haka tunda liman yana cikin sutura, ai sauran mamu liman ya ɗauke musu, tunda kun san liman shine sarkin sallah, mamu kuma talakawa ne. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gurare ya ce man kana lahu imamun fa qira'atul imami lahu qira'a. Duk wanda ke da liman, in liman yayi karatu, karatun liman yayi masa, ya isar da shi. Wannan malamai suna magana akan cewa wasu guraren ba dole ne sai an yi mai ba, sai an yi karatu ba. Kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna ma ju'ila al-imamu li utamma bihi, an sanya liman ne kawai saboda a yi ta koyi da shi. قال حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا عبد الله بن نمير قال حدثنا عبيد الله عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا خرج يوم العيد أمر بالحربة فتوضع بين يديه فيصلي إليها والناس وراءه، وكان يفعل ذلك في السفر، فمن ثم اتخذها الأمراء.
Wannan hadisi Imam Bukhari ya karɓa daga malaminsa Ishaq ai ibn Mansur, shi ya karɓa daga Abdullah ibn Numair, daga Ubaidullah, daga Nafi', daga Abdullah dan Umar, Allah shi kara masa yadda, cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza kharaja yawm al-eid, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama in ya fita ranar idi zuwa wajen gari, domin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama gangariya ita ce a ringa yin sallar idi a wajen gari. Ba mu da wani uzurin da za mu ringa yin sallah a cikin gari don hari don ba wani uzuri. Kowane gari akwai wajensa. Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine fita wajen gari. In masallacin idi gurin ya zamto gari, sai a ƙara matsar da shi wajen gari, domin abin da ake so ranar idi shine a ga gangami na mutane, a ga canjin yanayi. Amma masallacin Juma'a kuma ka zo ka sake yin sallar idi a gurin, ai ba ka kawo canji ba. Sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko da Allah zai sa ɗaya daga cikin mu ya zamto mai faɗa a ji a ƙungiyarsa ko a wani wasu mutanen da suke kula da sallar idi, a faɗa musu sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine a fita wajen gari a je a yi sallar idi. Malam Albani littafi ya rubuta guda yana inkari wa mutanen garin Makka na yanzu cewa sallar idi da ake yi a masallacin Ka'aba ba daidai ba ne ba, ba haka sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta karantar ba. Yan uwana, abu ko ya shafe ka ko ya shafi wannan ka ringa fitowa kana faɗan gaskiya, domin idan aka yi shiru ba a faɗa, yan baya ma sai su ɗauka cewa ashe lamarin ma ba haka yake ba. Hey, amma mance da abin da yake mai sunna. Babu abin da ke kashe sunna kamar rashin tunawa mutane hakikanin lamari da halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amara bil harbati, manzon Allah in an je masallacin idi, sunan gurin da manzon Allah ke idi al-ghamama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi umarni a dan kafe wata 'yar sanda, fatudau baina yadayhi, sai a sanya ta a gabanta, fayusalli ilaiha, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallah yana fuskantar ta, wan nasu wara'ahu, mutane kuma suna bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa kana yaf'alu dhalika fi safari, hakan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in zai sallah in yana halin tafiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan kafe 'yar sanda sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan ne wasu suka ɗauka cewa manzon Allah duk inda ke tafiya yana tafiya da me? Da sanda. Har wasu suka ɗauka cewa yawo da sanda sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Na'am, riƙe sanda in akwai buƙata sunna ce, ba mata annabi sallallahu alaihi wasallama ba, ta Annabi Musa. Wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'aribu mi ukhra. To amma kaga shi akwai dalili, yana kiwo shi yasa ya riƙe sanda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma akwai dalili ne yasa ke riƙe sanda. Sannan kuma mu'jiza ce daga cikin mu'jizozinsa da Allah subhanahu wata'ala ya sanya ta a jikin sandarsa. To amma kai ka riƙe sanda kana yawo dan me? Kai ba fulatani ba. In kai ba fulatani ne sai mu ce al'adar garinku ne a yawo da sanda. Amma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai wasu riba-riban hadisai da suka zo da suke magana cewa wai annabawan Allah sunna su ne yawo da sanda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya motsawa ko ina sai da sanda. Duk waɗannan hadisan malamai sun ce musu riba-riban hadisai ne, ba su tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na'am, kun san a irin yanayi na karkara dan a ɗan nemo ɗan sanda a ɗan kafa shi in akwai buƙata, ai ba wani abu ne wanda yake mai wahala ba. Hakan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan zai yi huɗuba, ko in zai yi huɗuba ta Juma'a ko ta idi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taki ala asa aw qaus. Manzon Allah yakan dan jingina a jikin sanda, amma ba ya daina jingina a jikin sandan ba. In ya inganta balle bai inganta ba, kar na hargitsa magana ko wani ba, dan kada abin ya ci karo da abin da muka karantar a baya cewa isnadin abin babu, wannan abin babu isnadi. Al-muhallu shahid a nan gurin ne, yan uwana, yawo da sanda in akwai buƙata ba laifi, amma mutum ya ringa yawo da sanda wai dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haka yake, to wannan sai in ce bai kyauta ba. Amma dan wata rana wani lokaci ya riki sanda, manzon Allah ya riƙa, bai yi laifi ba. Ina nufin ya ringa ɗaukar sa a matsayin duk inda zai je sai ya je, yakan je da me? Da sanda. Kamar magana tafiya akan da takalmi ne, manzon Allah ya tafi da takalmi, ya tafi kuma me? Ba takalmi. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yamshi hafiyan wa munta'ila. Na taɓa yin tambayar nan wa Malam Usaimin wata rana, mun je daura ya garin su gidansa a garin Unaiza, sai na ga malam kullum in zai taho masallaci sai ya taho da takalminsa a hannu, in zai koma kuma sai ya saka takalminsa.
Sallar asubahi kullum na ga wannan yana ya lizimci wannan. Sai muka tambaye shi, muka ce masa, me yasa yake haka? Sai ya ce mana kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yamshi hafiyan wa munta'ila. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan tafi da takalmi, wani lokaci yakan tafi mai ba takalmi. Kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci yakan sa rawani, wani lokaci baya sa rawani. Wani lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan sa hula, wani lokaci baya sa hula. Sallallahu alaihi wasallama. Kada a ringa wahalar da kai ko Allah shi taimake mu. Fa min thumma takhadha al umara'u, ya ce tun daga da koyi da manzon Allah ne ya saka sarakuna masu suka riƙi mai sanduna. Wannan zancen Nafi ne ya faɗa kamar yadda wasu ruwayoyi suka zo suka yi bayani. Yace ka ji dalilin da yasa kenan sarakuna sai ga mutum lafiyarsa kalau, amma saboda isa sai ya ringa mai riƙon sanda. Wasu sandunan ma za ka ga ana musu adan zinare, wasu har ana musu wani kai, wasu a musu wani gwafa, wani wasu a lankwasar da su. Duk waɗannan, ‘yan uwana, ban ce haramun ba ne ba, amma dai ba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba ne ba. Ana koyi da manzon Allah ne, ba ana koyi da me ba, sarakunan ba. Tunda su sarakunan sun riƙa ne na mulki, shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ne dan buƙata. Kun gane karatun? قال حدثنا إسحاق قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة قال عن عون بن أبي جحيفة قال سمعت أبي أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى بهم بالبطحاء وبين يديه عنزة، الظهر ركعتين والعصر ركعتين، تمر بين يديه المرأة والحمار. أبو الوليد هشام ابن عبد الملك قال حدثنا شعبة ابن حجاج ابن ورد الأتكي أبو البسطام الكوفي daga Aun ibn Abi Juhaifa. Abu Juhaifa sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sunansa Wuhaib ibn Abdullah Suwa'i. Yace na ji manzon Allah cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salla bihim bil batha'i. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa sallah da su a cikin wani gurin da yake yashi, wa baina yadayhi anaza, a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai al'anaza, wata 'yar sanda, alharba, al'asa, duk abu guda ne. Az-zuhra raka'ataini, ya sallaci sallar azhar raka'a biyu, la'asar ma an mata sallar raka'a biyu. Wannan yana gwada a halin tafiya ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi wannan sallah. Tamurru baina yadayhi al-mar'atu wal himaru. Kuma in manzon Allah yayi irin wannan kafa sanda a matsayin sutura, to gaban manzon, gaban ta bayan wannan sutura da jaki da mata duka za su iya wucewa. Dama ana magana suna yanke sallah ne idan suka wuce ta tsakanin suturar mutum da shi masallacin. Wallahu ta'ala a'lam. Babu qadri kam yanbaghi an yakuna bainal musalli was sutura. Babi da zai yi bayanin cewa wani ɗan intabal ne ake so, wani ɗan sarari ne ake so mutum ya bari tsakaninsa da me, da sutura. Tsakaninsa, tsakanin yadda ya kafa goshinsa ko tsakanin secin kafarsa lokacin da yake tsaye. Ana nufin tsakaninsa da secin kansa lokacin da ya kafa goshinsa yana sujjada. Kun gane bambancin guda biyu? Kun gane bambanci tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu? قال حدثنا عمرو بن زرارة قال أخبرنا عبد العزيز بن أبي حازم قال عن أبيه قال عن سهل بن سعد قال كان بين مصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وبين الجدار ممر الشاة. Yace tsakanin ko ku dawo zuwa ga isnadin ko Umar Amr ibn Zurara, Abdulaziz ibn Abi Hazim an Abi Hazim, daga Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi, sahabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kana baina musalla Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa baina al-jidari mamarru sha. Yace tsakanin yanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ke sujada da kuma garin da yake nan ne ya kai ƙarshen masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, tunda a matsayinsa na liman yana gaba ne ko, ya ce mamarru sha, akwai yanda akuya za ta iya wucewa. Kaga kuwa akuya za ta iya wucewa a daidai gurin da bai wuce mita 1 ba, ko ma rabin mita akuya za ta iya wucewa. To ana so in tabar tsakanin mutum, gurin da mutum ya kafa goshinsa yake sujada da gurin da zai sa sutura, kada ya gaza haka, kada ya gaza haka. Malamai a cikin littafai suke cewa mafi ƙarancin tsakanin Masallaci da suturarsa mamar rushatin, mafi tsawon gurin kuma kada ya wuce zira'i guda ɗaya. Mafi karanci mamar rusha, mafi tsawo a mai zira'i guda ɗaya. Kada ko mutum a ce daidai gurin da masu kyamarar nan suka tsawar da tripod ɗinsu, ina sallah kuma in ce can gurin shine me, shine ita ce suturata. Kaga na yi handama da yawa, na nemi in takura wa mutane. Musulunci kuma la darara wala dirara. قال حدثنا المكي بن إبراهيم قال حدثنا يزيد بن أبي عبيد قال عن سلمة كان جدار المسجد بين المنبر ما كادت الشاة تجوزها. قال حدثنا المكي ابن إبراهيم. Wannan malami na Imam al-Bukhari, al-Makki ibn Ibrahim, duk a cikin malaman Imam al-Bukhari ba wanda yake da daddan malami wanda yake kusa da zamanin sahabbai kamar sa, al-Makki ibn Ibrahim. قال حدثنا يزيد بن أبي عبيد عن سلمة. Idan ku duba za ku ga anan gurin daga Makkiyu sai malaminsa kawai sai sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Anan gurin tsakanin Imam al-Bukhari da sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutum ɗaya ne ko mutum biyu ne. Wannan ana kiransa Thulasiyatul Bukhari, wato yan hadisan da Imam Bukhari wanda kawai mazajen da ke cikin isnadin mutum uku ne. Waɗannan suna daga cikin hadisai kaɗan da ke cikin Sahih Bukhari ta hanyoyin wasu malamai da kuma shi al-Makki ibn Ibrahim, ana ce masa aqdamu man sami'a minhu al-Bukhari. Daga Yazid ibn Abi Ubaid, daga Salama, Salamatu ibn al-Akwa, sahabi ga manzon Allah, ya ce kana jidarul masjid inda al-minbari, ya ce ƙarshen garin masallacin abinan mambarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana manne da garin ƙarshen garin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Malam Ibrahim, duba mambarinku yayi kama da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko akwai gyara? In ka duba naku yana baya ƙarshen me, baya ƙarshen jidar ko? To duk da cewa dai ba wai wajibi bane ba dole sai mambari ya zamto a ƙarshen garu ko yana mana da jikin garu, to amma dai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama haka yake. Yace ma kadat shatu tajuzuha, wato tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da jidarun masallacinsa, garin masallacinsa, ma kanat shatu tajuzuha, da matuƙar wahala akuya ta iya me, ta iya wucewa. Ma'ana kaga gurin dai tsukakke ne sosai ƙwarai da gaske. Abin da dai ake nufi, ba a so masallaci ya ɗabi guri mai yawa ya ce ɗinnan shine suturarsa. Wallahu ta'ala a'lam. Babu salati ila al-haraba, ala ila al-hariba ko al-haraba. Babi da zai yi bayani akan sallah zuwa ga ɗan sanda. Ma'ana ɗan sanda ba police ba, ma'ana mutum ya ajiye sanda ya sanya ta a matsayin suturarsa. Qala haddathana Musaddadu. Wanda zai ce to ai wannan zancen ya riga ya gabata, mun ji shi a wasu me, a wasu hadisan baya. Wanda ya saba sauraron Imam Bukhari da sauraron littafin Bukhari da sauraron irin waɗannan karatuka, kun ga irin, kun san yadda irin Imam Bukhari shi kowane abu sai ya nemo masa me, sai ya nemo masa hadisinsa, ko kuma ma hadisin ɗaya ne amma sai ya gugutsura shi, ko kuma hadisin ɗaya ne amma a nan gurin sai ya kawo shi ta hanyar wannan malami, ta can gurin kuma sai ya kawo shi ta hanyar me, ta hanyar wani malamin, dan ya gwada maka cewa hakika ya ji hadisin daga ɓangarorin malamai daban-daban. Wannan yana daga cikin abin da zai sa zuciyarka ta sake cewa lalle Imam Bukhari bai kuskuren jin me hadisin ba. Su magabata malaman da suna alfahari ne da yawan malamansu, amma wani abin da kai ci wai yanzu sai ka ji mutum ya ce ni a garin nan ba da wani malami. To in ka ce baka da malami, ai kai kanka kake suka. Wanda ba shi da malami to waye malaminsa? Littafi. Wanda kuma littafi ne malaminsa, to akwai iya yiwuwar yayi kuskure. Saboda haka muna fatan a ce duk garin nan kowa malamanmu ne, sai mai kuma fata ne yan uwana. Ai yawan malamanka yawan abin da ake tsammanin zaka samu. Ala la tanala al-ilma illa bi sittatin sa'umbika an majmu'iha bi bayani dhaka'un wa hirsun wa istibarun wa bulghatin wa irshadu ustazin wa tulu zamani, kamar da Imam Zannuji ya faɗa cikin littafin Ta'alimul Muta'allimi ala tariqi ta'allum. Wani malami na cewa, Imam al-Jurjani, man lam yushafi aliman bi usulihi fa yaqinuhu fil mushkilati dhununu. Duk wanda ba a hannun malami ya karɓi karatunsa ba, abin da yake ganin ya gane din ma ba dole ya gane ne da gaske ba. Abu Hayyan al-Andalusi, marubucin littafin Al-Bahr al-Muhit Fi i'rab al-Qur'an yana yawan wani zance yana cewa yadhunnu al-ghamru anna al-kutuba tahdi akha fahamin li idraki al-ulumi wama yadri al-jahul bi anna fiha maghamid hayyarat aqal al-fahimi idha rumta al-uluma bighayri shaykhin ضللت عن الصراط المستقيم وتلتبس الأمور عليك حتى تسير أضل من توم الحكيم. Da can akwai wani likita sunansa Tomal Hakim, likita ne amma ba ya karatu a hannun malami ba. Saboda haka sai ya je ya nemo ya samo wani hadisi a rubuce, hadisin da kuka sani, habbatu sauda shifa'un min kulli da'in illa sa. Da kuma kun san da can ba a yin ɗigo akan me, akan rubutu. In aka rubuta allikafa, ba abin da ke bambanta tsakanin allikafa da gallikafa, babu abin da ke bambanta tsakanin fa da ƙaunakai, babu abin da ke bambanta tsakanin shin mai ruwa da ca, babu abin da ke bambanta tsakanin nin mai ɗa da ya da me da ba, babu abin da ke bambanta tsakaninsu. Sai dai kawai in ka ji malaminka ya koyar da kai a haka. To shi da ya je wannan hadisi habbatu sauda, habba ha ƙaramin mai ruwa ko sai ba sai ta guje habbatu sauda. Kaga in baka san me aka ɗiga ba, za ka iya karanta shi da me? Hannatu sauda. Za ka iya karanta shi da me? Hassatu sauda. Za ka iya karanta shi da hayyatu sauda. Bakar macijiya tana maganin komai in ba mutuwa ba. Sai umarni da cewa shi ko sai ya karanta haka, sai ya yi ta ba wa mutane umarni suna ta cin baƙaƙen macizai, suna ci suna me, suna mutuwa. To hakan nan wanda bai yi karatu a hannun malami ba, yadda Tomal Hakim ya kashe mutane, haka nan da abin da yake tsammanin ya gane na littafi alhali bai gane ba, zai ta ɗora mutane akan fatawar shirme da karatun shirme. Shine yake cewa ya zunnul ghamru, wanda yake ruɗarwa da kansa yana tsammanin cewa annal kutuba ta hadi, littafi kadai sun ishi mutum li idrakil ulumi, dan ya sa shi ya gane karatu. Wa ma yadrul jahulu bi anna fiha, wa ya gwada ma wannan jahili cewa cikin littafi akwai maghamida hayyarat aqal al fahimi, akwai abubuwa masu rikitarwa, akwai abubuwa masu dama hankalin yaro, hayyarat aqal al fahimi, wanda suke ruɗa wanda yake da fahimta ma. Idza rumta al uluma bi ghairi shaykhin, in ka kwaso karatu ba a hannun malami ba, dalalta an sirat al mustaqimi, zaka bace daga kan hanya miƙaƙƙiya, wa taltabisul umuru alayka, abubuwa za su rikirkice maka, hatta tasira adalla min Tomal Hakimi, sai ka bata sama da batan Tomal Hakim da muka ba da labarin sa yanzu. قال البخاري حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى قال عن عبيد الله قال أخبرني نافع قال عن عبد الله أن النبي صلى الله عليه وسلم كان تركز له الحرب فيصلي إليها. دقى مسدد ابن مسرهد، دقى يحيى ابن سعيد الأنصاري، دقى عبيد الله بن عبد الله بن عمر، دقى نافع مولى بن عمر، دقى عبد الله بن عمر، أن النبي صلى الله عليه وسلم، manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan zai sallah a gurin da yake ba gini ba, turkazu lahu alharaba alharba, akan kafawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sanda, fayusalli ilaiha, sai yayi sallah yana kallon wannan sanda. Yana kallon wannan sanda, ba ina nufin yakan kura idanunsa akan wannan sanda ba. Zuwa gaba za mu zo mu ji ina ne masallaci ya kamata ya ringa kalla. Ya kamata ya ringa kallon gurin sujjada ne. Hadisin da basaraka mawdi'a sujudaka, mawdi'a sujudika, hadisin annabi ne ko kuma larabci ne? Ka sanya ganinka a gurin da zaka yi sujjada, ko zaka kalli ɗan yatsarka ne, ko zaka kalli alƙibla ne. Za mu zo mu ji ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake kalla dan ma mu ma mu kalla insha Allah. Da ikon Allah mun tsallake wannan babi mai matuƙar wahala ko da muka yi ta kwatance kwatance a ciki, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mun yi dan shi, da fatan kuma an gane an fahimta, da fatan kuma Allah madaukakin sarki zai ƙara mana ilimi mai amfani, ya hana mu ilimin da ba shi da amfani. Ina ganin za mu dakata a nan gurin saboda lokaci yayi, sai kuma in Allah ya kai mu sati na gaba sai mu tashi daga inda muka tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, Astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.
يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. إن مسكم ظمأ يقول نذيركم، لا ذنب لي قد قلت للقوم استقوا. إن مسكم ظمأ يقول نذيركم لا
All across ocean and land.